Maka bana shakku in ka mai da himma a wata ɗaya za ka same shi a can. Duk wanda ya zauna gaban su ya san wannan. A wata ɗaya za ka samu abin da za ka samu a shekara ɗaya na. Don haka dole ne mu nemi malaman nan. Allah ya sa mu kalmominsa albarka wurin jawabi da wurin daidaita da wurin taƙaita maka. Wannan littafin za ka ga cikin mako ɗaya za su lakasa maka shi dukka an gama shi. Ko da yake su ba fassara, ka san in ka karanta layi ɗaya a cikin minti ɗaya za ka yi fassara ne shi kuma cikin minti 2, sai ga karatun yadda yake tafiya ba zai yi abin nan ba. Can dama da harce ɗaya ne, ana fassara cikin harcen ne. Don haka yanzu tarjaman shi cikin wani harce an cire maka shi, sai ga kawai tafiya yake yi, tafiya yake yi. Kalmar da bata gane ba, baka gane ba, sai ke tambaya, sai a maka bayani dai da wasu kalmomi masu sauƙi. Ko wanda malam ya ga ta zo da ɗan tsauri sai ya warware muku su. To tare da haka zai ƙara muku wasu asaru. Su a can ma laifi ne ka zauna haka babu alƙalami. Ni kuma nan ban saba rubutu da biro a cikin textbook ba, su ko da biro ne ba su son abinsu. Duk wata fa'ida sai ka ta rubuta su a gefe. Fa'ida irin yadda ake hashiyar nan su a gefe an yi ƙananan rubutu. To kuma a lokaci guda ana tadribin ka saurin rubutu da iya rubutu da imla'i, kuma kana koyon wannan abun. Tafiya ake sauri sauri sauri, kana ji kuma kana rubutawa, kan in an wuce ka tambayi dan aji. Ta nan za ka fi gane bayanin malaman hadisi da suke bayanin ashabuwa na ashabuwa ne, wanda sai karatu wurin wani, wanda kai karatu wurin wani ya saba ma yan ajin shi, me yasa? Su ce a'a, shi ya saba nan wurin shi zuzan ne, ba za a yi aiki da shi ba, sauran za a yi aiki da su saboda kaza da kaza da kaza. Tayu an wuce shi ne a rubutu, tayu ya ɗan yi gyangyaɗi ne, tayu kaza. Duk za ka gane wannan fiƙin da suke faɗi a aikace, gashi kana gani yana faruwa. To amma tun da ba za mu tsaya jiran su ba, ya kamata mu ƙara duba wani jilin su ma su fita su tafi waje su karatu, su haɗu da manyan malamai. Wani shi ba zai tafi abin nan ba sai inda za a ba shi kaza da madara da safe. Ya ce to gaskiya kai ba karatu kake so ba. Kai ba karatu kake so ba. To kuma tana wuyan samuwa, tunda tana wuyan samuwa dole ne sai ita. Sai ka je wani wuri kai karatu mana. Karatu karatu ne ai. A shi ya fi gane mana. Eh, ba lallai nan ba, wanda ya niyya da wanda yake karatun shi na ƙarshe fa yana shekaran ƙarshe a poli, amma ya yarda shi ya gamsu ma zai ma ajiye ya tafi kawai saboda ƙarfin niyyar shi. Amma Allah ya gane shi kuma sai aka kira shi kuma kawai ya rubuta jarabawan shi. Dama ko me fefa ɗaya ce ko me ana ta zan yajin aiki ne kawai ya rubuta kafin ranar da ya sai tikiti ya zo. Kawai za ka kira in rubuta ya yi gaba. Bi ma'ana ya gama digirin shi a nan, sannan kuma ya koma can ya sake sabo na addini. Ba certificate ɗin ya dame shi ba, karatun ne. Da wani abokina da muka gama shi Islamic studies ya karanta a nan BUK. Ana gamawa ya samu jami'a, aka ce kar ya je. Ko na ce menene matsala a ciki? Ka je mana, ka je a babin kifaya da za ka yi malamu. Ya koje yau shekara kenan goma sha, ina jin wurin 2000, 2003 ko 2004, 2003 ma nake ji, zuwa yau shekara na 14. Yana can har yanzu yana yin PhD din shi, yana can bai gama ba har yanzu. Babu sauri ai, rayuwar kenan, rayuwar kenan. Don haka yanzu zan ƙara ba wasu yan uwa shawara, ko da mutum uku ne, cewa ya kamata su tafi wuri kaza da wuri kaza su masu samu fa'idoji.
Don su dawo su ƙarfafi da'awa ta Ahlus Sunnati wal Jama'a. Kafin yan ƙungiya su ɗaɗɗauke ku, su sassace ku.
Allah ya tsare, Allah ya tsare.
Allahul musta'an. Wani daga cikin su har yan ƙungiya sun fara farautar shi. Na ce ahir, menene naka ta kiyaye ramata? To gaskiya. Wai ku je ku dawo, ku je ku fara, ku zo ku fara yin da'awa ƙarƙashin ƙungiya kaza da kaza, tana taimaka ma guragu, ta sai musu abin nan tafiya, ta yi kaza kaza. Wannan shine yake to su Wasil bin Ata, taimakon da suka yana jin ƙungiyar kuma ƙila ba ta yi ba. Wanda suke zuwa kasuwanni suke ba da taimako, har sunansu ma ana jingina shi da kasuwan saboda zuwa ba da duk abin da suke da shi su je su taimaka. To kaga Wasil ɗan Ata, shugaban Mu'tazila, shugaban Mu'tazilawa, ga shi ma mai taimako ne. To ina ga wannan wai ƙungiya don tana taimako sai ta zamo ta ƙwarai? Ba ta nan ake auna ba, ta aƙidar ta ne. A ayyi halin mu muna ƙarfafa ɗalibai na su je su karatu, su su taimaki sunna, ba wata ƙungiya ba gaskiya. Ba wata ƙungiya ba, ƙungiyar da an yi mana iƙrarin la khaira fiha, to mu akan ta muke, mun san hakan dama. La khaira fiha. Abu ne baka isa ka canza shi ba fa. Duk yadda za mu yi mu je mu shige ta, wallahi ko dai mu bi ko su buge mu, amma ba mu isa mu canza ba. Ba za mu iya canza ba. Tsarin na da ƙarfi, shekara nawa kai awama tukun za ka iya canza ba, za ka iya ba. Tsakaninsu ma ba su canza kansu ba, in haka yi sai wannan su ɓalle, in wannan suka ba wani haushi sai su ɓalle. To kai awa za ka je ka canza su? Ba za ka iya ba, ba za mu iya komai ba in mun je. Shi yasa mu bar musu abin su kawai. Ya fi, ina ba ku shawarar ne saboda yanzu za a yi wani ƙara taro sai a kira ku a ce wane ina kai, mun baka sakataren kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, haka za a rarraba muku mukamai, kuma ba a son ta'aliki, ba a son kai wani ta'aliki, an gama kawai, a tashi a tafi, ka hawa aiki kawai.
Ai rabo ne, kaga su wani ba ba su ba.
Eh, ba ba su ba. Da ina jin ku sakatarori ne ko ku da su labaran, ko kai zuwa taron kawai kake?
Na dai taɓa zuwa taron.
Oh, na ɗauka kuna da mukami ciki.
A mukamin da aka babba mu lokacin na sauke baki ne sun zo daga Jos.
Akwai gefen Jos kuka shiga lokacin?
Eh.
Sun fi kusa da na asalin kafawan ko?
Eh.
Akan waɗannan da suka saje da gari. Su suna nan a wa'azin da. Ka san me suke ce ma Nasiruddin Albani kuwa? Su fa dan Nasir, su fa ba sa ma yadda ɗaliban su je Jami'atul Islamiyya dan kar su haɗu da Albani.
Ba Yahudi suke ce mai.
To wannan ƙungiya ba munharifa ba ce? Kuma baka yi saka canza ba. Kai dai a ra'ayinka kai kaɗai baka yadda ba, amma ba za ka iya canza ba. To in kana tare da mutane da kullum dole ne ɗabi'u su saci juna, game da makaranta a baya. Shi yasa gudun su yafi maslaha.
Na yi shekaru wancan yankan kowa kuma ba su suka gaya min ba, haka kawai.
Ɗabi'an zama da su. Kenan kai baka siyan nama a kasuwa ma.
Ina.
To kai kake ta kiwon kajinka da awakinka?
Ina na gansu ba.
To nama ya kake cin nama?
Sai da kifi.
A wata wahala ta yawa.
A ta haƙuri a fita.
Sai dai kifi kawai za a yi ta ci.
Na tashi asubahi sai daga jin na je tsinci kaina a masallacin Mustapha. Sallah ma ban cika yadda ba da kuma.
Inda a ce akan sunna suka gina ku da hadisai da dalilai na musulun farko suka ba ku, kaga bai da za a yi maka ko ka bar su kana na tare da nasoshinka, za ka ci gaba da aiki da su. To amma kawai an gina ka ne ra'ayin mutum da mutum da mutum. Yanzu da ka ba su sai ga sun ɓata maka lokaci, wannan lokacin sun hana ka jin daɗin rayuwa, sun kuma ɓata ma ƙwaƙwalwa, sai ga kawai waɗannan dai sai dai kawai Allah ya gafarta musu, amma kai baka jin daɗin su.
Kuma da Allah ya isa.
Yi eh, wai ban so ma in kausa lafazin ne. To kaga a ce kun rabu da Allah isa, ai ba amfani. To ku da kuka shiga kuka gane abin kuka fita, ku ya kamata ku ja gaba wurin tunatar da mutane kar su yaudaru da wannan barkwancin su da su. Amin amin. Duk wanda aka kafa ƙungiya da shi ko ya shiga, so yake ta yawa fa, so yake ta yawa kungiyan, ba wai so yake ta ragu ba. Shi yasa yanzu so suke yi su ta ɗibo mutane, kuma matasa na karkatuwa ga karatu. A cikin salafa suke samun matasa, da haka sai a ta nemo su, ku zo ku shiga, ku zo ku shiga. Za a yi farautan ku kwanan nan, za ku ce na gaya muku. Amma ni nasiha ta, ku ƙyale musu abinsu. Ku ƙyale musu abinsu, kada ma ku shiga, ku ce la, kuna da al'amura a rayuwa da suka yi muku yawa. In kuka shiga haka nan za ka ga mutane kala-kala. In kun zo mitin, baka isa kai amru bil ma'ruf ba. Haka za ku yi taro wata ran da boka, ka san shi, ya san ka san shi boka ne. Haka za ku yi taro, ƙungiya ta haɗa ku. In kai inkari a ce kana fasa 'ya'yan ƙungiya. In ka ce ni ba zan zauna majalisi ɗaya da boka ba, kai ne fitinanne, kai ne mara gaskiya yanzu, kai ne mai son tada hankali, ka zo za ka raba mutane, ka gansu a haɗe za ka raba su, sai a taron maka kai, kuma kai ne mai gaskiya.
Za su rage biyayya.
Eh, yasa kada ma ku ba da jefa kanku cikin wannan, ku yi da'awar ku tare da malaman sunna. Wa mimman la yu'khadhu anhu al-ilm as-sahafiyyun, min ji wannan. Qala al-khatib wa yajibu an yakuna hifzahu ma'khuzan an al-ulama la an as-suhufi. Wajibi ne ga ɗalibin ilimi ya zamo haddan shi daga malamai yake karɓa, ba daga suhuf ba. In ka riƙe daga kaga ko haddan ƙur'ani kake yi, baka zuwa ka kawo aji, zaka haddace da kurakurai. Amma in ka kawo ma wani kana karanta yana ji, yana jin inda kai abin nan, zai ce nan wurin ka kuskure ko sake maimaitawa. Don haka iyakum da tsayawa ku kaɗai ku karatu ba tare da bijiro da shi ga wani ba, sai kun bijiro da shi ga wani na sama ya duba, ya yi muku nasiha ko gyara ko wasu abubuwa ya daidaita. To shine nan abin da shi khatib yake nufi cikin Alkifa ya faɗi wannan. Wa qala al-khatib aidan at-tashifu, khatib yake cewa at-tashifu wal ihala, wato kurakurai wurin karatun duka yana ɗaukan wannan tashif. Wurin karatu sai ya zamo da kurakurai kake karanta shi, ko kuma ya zamo yana nufin can kai kana nufin nan, ko wata ma'ana. Ihala shine canza ma'anan wannan kalman zuwa wani. Yakan faru wannan da kowane, kusan kowane malami ma, don ko Hafiz yana Imam Bukhari waɗansu gyararraki a waɗansu wurare da ya kuskura ma'anan kalma, amma ba su zamo su ne suka fi yawa ba a kan daidai ɗin ba. Misali ya ce yasbiqani ila man akhadha al-ilm an as-suhuf, duk suna samuwa ne ga wanda ya ɗauki ilimi daga littafi ko shafuka. Wa qala Shaykh al-Fawzan yajibu ala shababi an yuqbilu ala al-ulama'i an-nasihin al-ma'rufin bil ilmi wal istiqamati. Wajibi ga matasa su karkatu ga malamai waɗanda suke sanannu ne wurin nasiha da ilimi da kuma istiqama, daidaito. Wal ulama humul ladhina yuwajjihunahum ila al-kutubin nafi'a, malamai ne ke fuskantar da mu zuwa ga littafai masu amfani. Wama yuslihu min al-kutubi, da littafan da ya kamata ka karanta, malamai ne za su yi mana wannan irshadin. Amma man ya al-kutub min duni muallimin, wanda yake karanta littafi ko littafai ba tare da waiwayan malami ba, hadha la jadwa minhu, wannan ba yadda za a iya samu fa'ida. Wal kutubun nafi'a, littafai masu amfani, kasiratun walillahi alhamd, suna da yawa, mun san haka, Allah ya muke magodiya. Wa zamuha kitabullah, mafi girma shine littafin Allah. Lakin ma kullu man qara'a kitaballahi yafhamuhu, amma ba kowane wanda ya karanta littafin Allah ne da kanshi yake fahimtar shi ba. Ai Fal khawarij yaqra'una kitab Allah wa yuqimuna wa.